Baya, ciwon mara, ciwon jijiyoyi, fitar farin ruwa, ƙarancin manni a mara, tsinkewar mani, fitar da jini, amosanin mara da dai sauransu. Illar sanyi kenan a taƙaice. Dr. Alhaji Umar Dabino Herbal Medicine ba iya nan kaɗai ya tsaya ba, ina masu olsa, ma'ana gyamban ciki, kuma ga
Babba da yaro, ƙarami da babba, tsoho da tsohuwa, ni ne naku Di Malam Abbasu mai kawo muku damben Abuja gidan Ali Zuma daidai, Ali Zuma dan Yabo. To yau ga ni ga mai gidana, ogana, babana, yayana, ɗan uwana, Alhaji Dr. Ashiru Horo, zakin Arewa, zakin Gurmaɗa, zakin Kudawa. Alhaji Horo, barka da zuwa, barka da sauka, barka da mun haɗu da kai a wannan lokaci da 'yan kallo da za mu ɗan nishaɗantar da su, wani mu baƙanta mai rai, wani mu faranta masa rai a rayuwa. Ka san haka rayuwa take yanzu. To amma mun fi son kowa mu faranta masa rai. Me za ka iya cewa da 'yan kallo kafin mu shiga aikin ka'in da na'in?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida mutanen Najeriya da la waje da la ciki da waje da la bai.
Masha Allah.
Mai magana shine Ashiru Horo, sarkin dambe, Otumeme Tafako, Horo Tarzan, ɗan kallo ta fulta.
Gaskiya ne, gaskiya ne, sarki mai tuta uku.
Ko sun ƙiya balle sun yarda.
Eh, amma na da ana cewa wai akwai wani a Kano.
To wannan la Kano kuma ai duk wani jita-jita la Kano ne, la Kano ne iya kashe Kano.
Ya kai shi Kano.
Eh, baka ji an ce gwanin fage guda ba mi ne ba, in bai iya ba bai yawo, iya kashe Kano a.
Gaskiya ne. Gaskiya ya kai shi Kano. Ko to Alhaji Ashiru Horo, ko za mu iya sanin, dan na san yanzu masu kallon damben yanzu duka 'yan zamani ne, ba irin na da ba ne. Wasu ba su san ya aka yi ka samu sarautan ka ba, ko kuma ya aka yi, a'a, ko kuma wane ne ya baka sarauta ka zama sarkin Najeriya na damben Najeriya gabaki ɗaya, ko kuma a'a, wace irin gwagwarmaya aka yi aka samu aka kai wannan abu, saboda na ga mu mafi yawancin mu, har ni ɗin ma da nake magana ɗan kallon zamani ne, dan ni kaina ban san ya aka yi ka samu wannan sarauta ba. Ina so ni ma idan na ji kamar 'yan kallo sun ji gaba ɗaya, ƙaruwar mu ce gaba ɗaya tare da su, da ni da ku za mu sani yanzu, dan ni ma ban sani ba.
A'a, to ka san yaƙin da an kai shine Otumeme Tafako.
Na'am.
Yaƙin da an kai, artabun da an kai wa yaro, yaro sai dai Allah ya bar yaro.
Gaskiya ne.
Eh, wannan naɗin shugaban ƙasa ne, ba wai naɗin wai Kano ba ko ina, a wannan naɗin shugaban ƙasa ne.
Shugaban ƙasa Buhari kenan kowa?
A'a, ba Buhari ba, ana maganar Olusegun Obasanjo. Obasanjo ya naɗa ni.
Ka ce lokacin tun muna tatata.
A cikin duniya. To ka gani yaro kuma ga lokacin kuma duniya tana a sauƙi.
Gaskiya ne.
Ba yanzu da ake abincin rayuwa ba, tsadar rayuwa. Ai ba haɗa da yanzu.
Gaskiya ne.
Ka gani.
'Yan kallo kuna ji dai wannan sarauta kun ji daga inda ta samu, kuma shi Horo an ce shi mai tuta uku ne. Tuta uku, to ni kaina na kasa fahimtar menene tuta uku nan.
Na ɗaya tuta uku ɗin nan.
Na'am.
Kaga na ɗaya yaƙi ya ci Jauro. Yaƙi ya ci wannan ne marigayi na Dutsen Mari.
Ko dai da gurma da
Yaƙi ya ci Mai Kasa. Kaga waɗannan manyan manyan da na ci. To su ne tuta uku.
Ok. Na Dutsen Mari da Jafaru, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, da Mai Kasa shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Gaskiya ne. Dan gaskiya
Kuma waɗannan ba a cewa ba jarumai wani.
Baka isa ba.
Eh.
Baka isa ba. Baka isa ba ko ka ki Allah ya gafarta.
Don haka nan nake cewa yaro yana cewa shi sarkin dambe ne, sarkin dambe, amma na jihar da an ka ba shi ba wai na Najeriya gaba ɗaya ba.
Fara ba. Yanzu idan dai na fahimta, a Najeriya dai wanda dai duniya ta sani cewar sarki ne wannan na 'yan dambe wanda duniya ta sani, dan domin duk abin da aka ce shugaban ƙasa ya ɗauka ya ba da. Har yanzu ba wanda ko gwamna ya taɓa ɗauka ya ce masa yau kai ne sarkin dambe na Najeriya, sai kai wanda shugaban ƙasa ya ba da.
To kaga wannan ma tarihi ne na bari.
Gaskiya babban tarihi kuwa.
Kuma na je ƙasar Benin na ɗauko masu gwal uku.
Eh?
2002, 2004, 2006 a jere da juna. Kaga nan ma na bar record, na bar tarihi.
Gaskiya ne.
To kaga duk maganganun da nake da ƙarya ne, da za ka ji an ce ƙarya ne, da na sa akwai masu tsiwa. Akwai masu tsiwa.
Gaskiya ne.
To.
Dan ba a cewa duk inda jarumi yake wai ba zai samu wai makiya ba, a'a.
Gaskiya ne.
Za ka samu masoya, za ka samu makiya.
Gaskiya ne hakika. Bare irin wannan zamanin.
Wannan tana irin wannan zamani. Ni ban jayayya da wani ɗan dambe wai wannan sarki ne wani, a'a. Ni dai na san ga zamani na babu wani sarki sai Allah sai ni, in dai na dambe ne.
Gaskiya ne.
In dai gidan kulli kulli ne.
Gidan buga in buga.
Ehe, ba wai tsalle tsalle za a yi ba, a tsaya kawai a biya an kallo.
Tsaya a biya 'yan kallo.
An san wannan.
Waje mai meji fatos.
A'a, ai ba sai gawa da ba, ƴan kallo sun sa otumai ta baku saboda sun san a yi ta ta ƙare ne.
Gaskiya ne.
Apollo Apollo ne ni ai.
Gaskiya ne.
Ai babu wani keza, ko keza za a yi sai dai kai za ka haɗu ba ni horo ya haɗu ba.
Gaskiya kuma a dambe na ji a dambe kana da wani tarihi wanda wannan jinsa ne a lokacin dai gaskiya ni bana jinsa ne, an ce kana da kai ka bugi kudu, ka bugi gurmaɗa, Jamus ɗin ma da kake ka buga.
To.
Na ce to ni na rasa ta aka kai a tsakiya ka fito ne ko kuwa a'a, menene dalili?
Lokacin ina gurin mana.
Ok.
Jamus, ni kuma cikin Jamus nake samun kuɗi. Tauraruwa ta ta yi haskawa.
A Jamus.
Eh, ni kuma ina Lagos, sai na ce ai ga su wani can sun ware dambe a Zaria. Ni kuma na ce to ani ba mai canza min ra'ayi, wallahi inda na san nake samu can nake.
Gaskiya ne.
Ina zuwa kawai an ware dambe, na ce ni dai ina arewa, kuma duk ɗan damben da ya kama ni dambe za mu yi dambe da shi. To haɗuwa guda ce ba a yi.
Gaskiya ne.
Ina warewa na koma Jamus. Su kuma suka ce to sun kulle Apollo Apollo, na ce to ni dai ina Jamus.
Gaskiya ne.
To ni inda na ci amana su sai na gani, ni ban ci amana su ba, su sun ka ci amana ta, kuma Allah ya ban sa'a. Hasada ga mai rabo taki.
Gaskiya wannan al'amari haka yake, duniya ko me za a yi in dai kai za a ci amana ka, bi izinin Allah ta'ala sai ka ga cewa Allah ya nuna masu
Ni kuma ina nan na tsaya ga Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina shayar da wa ina laya.
Gaskiya ne. Yanzu Sarki Horo, kafin mu je mu dawo za mu ɗan je ɓangaren talla. Daman ka san ina yin ɓangaren kaman talla haka. Yanzu idan akwai ka duba duk bidiyo na zan sa ina ɗan sa kaman wannan mai maganin Alhaji Umar mai dabino, za ka ga ina sa maganin gargajiya saboda ba wai kai ba, ba wai shi kaɗai ba, duk wanda yake da buƙatan talla ko da irin wai ko ma me kake sayarwa, yau kana buƙatan talla kace in tallata maka, ina iya yin tallan shi a cikin YouTube ɗina saboda ranar Lahadi, dan ban Lahadi Lahadi an fi kallo, to duk Lahadi ina iya sa maka shi. Kaga kamar shi Alhaji Umar mai dabino magani ne na gargajiya wanda yake sayarwa, Islamic medicine, wanda kowa yake buƙata. Sannan yana sai da irin maganin ulcer, sanyi, typhoid, kai har maganin irin ma'aurata ɗin nan na soyayya dai, ka gane dai, da irin dai abubuwa haka na gyaran aure duka yana saidawa. To za mu ɗan je tallan mu dawo insha Allah, kaga sai mu
Ta Alhaji Umar Habal Medicine ya yi suna da shahara ne wajen magance kowace irin matsala idan ka zo da ita. Da yardar Allah kuma cibiyar tamu ba waje ɗaya ta tsaya ba, ta zaga ko ina, birni da ƙauye. Cikin matsalolin da wannan ƙungiya take magancewa da yardar Allah su ne wanda yawancin al'ummar duniya muke fama da su, su ne kamar haka. Akwai basir mai tsiro, basir mai sa kumburin ciki, yawan hutu, kashi da jini, basir mai sa fitar baya, taurin ba haya, kashin majina. Wannan kaɗan daga cikin illar basir kenan. Don haka al'umma sai mu kula da lafiyarmu, domin an ce lafiya jarin ɗan adam. Ɓangaren sanyi ma kuwa Dabta Alhaji Umar Habal Medicine ya shiga yayi bincike domin magance kowace irin matsalar ku al'umma. Toilet infection, rheumatism, ma'ana sanyi yana zuwa yanayi kamar haka: ƙaiƙayin matse matsi, ƙurajen matse matsi, rashin ƙarfin gaba, ƙanƙancewar gaba, zafin fitsari, jin zafin yanayin saduwa da iyali, ƙurajen farji, ƙaiƙayin farji, bushewar gaba, zafin al'ada, ciwon baya, ciwon mara, ciwon jijiyoyi.
Yawwa, to bayan dawowar mu daga talla, Alhaji Ashiru Horo, an ce mun dan ni abin da yasa ka ji komai zan ce an ce mun, ni zamanin ka bana nan. Ka gane? Saboda ni zamanin ka bana nan, kuma mafi yawanci 'yan kallon mu ne yanzu zamanin ka ba sa nan, sai dai su ji labari ko su gani a YouTube. An ce ka dambe ba wanda ya kashe-kashe ya buge-buge irin naka. Kuma na ga cewa wannan lokacin ga buge-buge ana yi. Ga dambe wanda na ga cewa shi akwai wanda bugu za ga ya kai wata 5, wata 6 bai faɗi ba, kullum kusan kowane lokaci yana buge. Na ce to kai Horo, ko ka wuce haka ne a ɓangaren dambe da?
A ni ga dambe ka ai Apollo Apollo ne ai. Ina ai a yi ta ta ƙare ne. Babu wani jiran da za a yi.
A yi ta ta ƙare, ka buge ni ko in buge ka.
Baka baka.
Baka baka ne ai.
Gaskiya ne. Yanzu to Alhaji Ashiru Horo, ka yi haƙuri, a lokacin da kai dambe, wane mutum ne ka fi jin daɗin dambe da shi, wanda in kai kana samun kuɗi sannan kuma dai ana shan wuya? In kallo za su so su ji menene wannan, wane ne, ga zuma ga harbi, ga zaƙi ga harbi zuma. Shine idan kai dambe da wannan ka san kana shan wahala a shi, amma kuma kana samun alkhairi.
Eh to, ni ai ka san lokacin da nake dambe sai an bugi Horo za a samu. Sai an buga za a samu.
Gaskiya ne.
Eh, a kowane za mu yi damben da shi ya yi ƙoƙari, kuma a zo dalilin ƙoƙarin da ya jarumtakar da ya sai an zazzaga mai kuɗi, ni ma an zazzaga mai kuɗi.
Saboda ya yi dambe da jarumi.
Ya yi dambe da jarumi.
Na gode. Yanzu idan dai na fahimta, jama'a kun ji tattaunawan da muka yi da Ashiru Horo. Insha Allahu wataran ni ɗan uwana ne, mai gidana ne. Dan ni idan na tana wani ɓangare can, to ni ba ma zan iya ce muku ba, zan iya ce muku babana ne. Saboda wannan bawan Allah ya taimake ni akwai ɓangare kala-kala daban-daban fiye da wanda ba sai na iya muku bayani akan haka ba. Iya tattaunawan da muka yi da mai gida Ashiru Horo kenan. Kar ku manta di Malam Abasu wanda yake kawo muku dambe na daidai baki ɗaya. Insha Allahu nan gaba ma zan dinga zuwa har wani gari, Sokoto, Lagos, a Kano, Katsina, duk inda dai ka san ana dambe wata ran zaka gani na ɗan iya zuwa bi iznillahi ta'ala. In dai kana da talla kana iya bani, zan iya tallata maka kayanka, ƙofa a buɗe take. Ga ni ga Alhaji Ashiru Horo. Wanda yake ɗaukan wannan bidiyon kuma shine Kayan Miya Ɗan Kudawa. Kayan Miya Ɗan Kudawa, shagon wane ne ma?
Bahagon Cisco.
Shagon Bahagon Cisco. To shine ke ɗaukan wannan bidiyo. Muna godiya 'yan kallo. In kana da tambaya ko kana da wani alkhairi da kake so ka ma Ashiru Horo ko ni ko kuma wani a Abuja, to ga akwai namba na a sama, in ka duba za ka gani. In ka duba namba za ka gani, in ka kira ni kaman ka samu Ashiru Horo. In ma kana son magana da shi ne, bi iznillahi ta'ala za ka iya magana da shi ta ɓangare na. Na gode, na gode Alhaji Ashiru Horo a musu.
To bisalam, mun ba ku lahiya.
Eh, waje mai fata.
Wato mai ta
Kankancewar gaba, zafin fitsari, jin zafin yanayin saduwa da iyali, ƙurajen farji, ƙaiƙayin farji, bushewar gaba, zafin al'ada, ciwon baya, ciwon mara, ciwon jijiyoyi, fitar farin ruwa, ƙarancin manni a mara, tsinkewar mani, fitar da jini, amosanin mara da dai sauransu. Illar sanyi kenan a taƙaice. Dr. Alhaji Umar Dabino Herbal Medicine ba iya nan kaɗai ya tsaya ba. Ina masu olsa, ma'ana gyamban ciki, kuma ga dama ta zo gare ku. Matsalolin olsa kamar haka: ƙunar zuciya, ciwon ƙirji, ciwon baya, zafin.